Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin finnar. ‘Yan uwa masu kallon mu da saurare, muna nan a cikin wannan littafi na Muqarrar Tauhid wal Fiqhu. Mun gama Muqarrar Tauhidi lissafil awwal da fiqihin da ke cikinsa, mun yi Muqarrar Tauhid wal Fiqhi lissafi sani. To yau kuma Allah da za mu shiga Muqarrar Tauhid lissafi thalis, Tauhid wal Fiqhi lissafi thalis al ibtida'i. Za mu shiga littafi na uku insha Allah. Malam ya ce ma'rifatur Rabb, sanin Ubangiji. Innal wajiba alal muslim, lallai wajibi ne akan dukkan musulmi, an ya'rifa rabbahu, ya san ubangijinsa, wa ma'budahu, kuma abun bautarsa, kama ya'rifu dinahu, kama yadda ya san addininsa, wa nabiyahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma annabinsa Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Liyakuna bidhalika musliman, domin ya zamanto musulmi da wannan, wa mu'minan haqqal iman, kuma mumini mai imani na gaskiya. Walan yahsula lahu zalika, wannan baya samuwa a gare shi, illa bi ma'rifati ma ya'ti, sai da sanin abin da yake zuwa. Awwalan, na farko, ma'rifatur Rabb, sanin Ubangiji. Su'al, tambaya: fa idza qila laka man rabbuk, idan aka ce maka wane ne Ubangijinka? Jawab, amsa: fa qul rabbi Allah, sai ka ce Ubangijina shine Allah. Su'al, tambaya: wa ma ma'anar Rabb, menene ma'anan Ubangiji? Jawab, amsa: ma'anahu, ma'anansa, al-ma'budu, shine abun bauta, al-maliku, mamallaki, al-mutasarrifu, mai caccanza al'amura. Wannan shine ma'anar Rabbu. Wato kasancewansa shine ya halicci duniya, ya yi komai da komai, to shine kuma ya cancanta a bauta masa. Su'al, tambaya: ma akbaru ma nara min makhluqatihi, menene mafi girman abin da muke gani daga cikin halittunsa? Jawab, amsa: malam ya ce as-samawati wal ard, su ne sammai da ƙasai. Su'al, tambaya: bi ayyi shay'in ta'rifu rabbaka, da wani abu ne kake sanin Ubangijinka? Jawab, amsa: a'rifuhu, ina sanin shi, bi ayatihi, da ayoyinsa, wa makhluqatihi, da kuma halittunsa. Su'al, tambaya: ma a'zamu ma tara min ayatillah, menene mafi girman abin da kake gani daga cikin ayoyin Allah? Jawab, amsa: al-lailu wan nahar, dare da yini. Wa dalilu ala zalika qauluhu ta'ala, dalili akan haka faɗin sa madaukakin sarki: inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal ard, lallai Ubangijinku shine Allah wanda ya halicci sammai da ƙasai, fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6, thumma stawa alal arshi, sannan ya daidaita kan arshinsa. Yughshil lailan nahar, dare yana rufe yini, yatlubuhu hasithan, kuma yana neman sa da gaggawa. Su'al, tambaya: ma ma'ana Allah, menene ma'anan Allah, ma'anan sunan Allah da aka ce Allah, lafazin lafzul jalala Allah a tauhidi, menene ma'anansa? Jawab, amsa: ma'anahu, ma'anan wannan sunan Allah a ɓangaren tauhidi, zul uluhiyya, shine ma'abocin, wato wanda ya cancanta da bauta, wato ma'abocin wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai, wal ubudiyyata, da kuma bautatarwa, ya mai da mutane a matsayin bayi su zama bayi gare shi, Shine wal ubudiyya, da kuma bautatarwa, ala khalqihi ajma'in, akan halittunsa baki ɗaya. Shine wanda ya cancanta a bauta masa wurin bauta, sannan kuma bayin dole su biyayya ga bautansa. Shine ma'anan Allah. Malam ya ce su'al tambaya, li ayyi shay'in khalaqaka Allah, dan wani abu ne Allah ya halicce ka? Jawab amsa, khalaqani li ibadatihi, ya halicce ni ne domin in bauta masa. Su'al tambaya, ma ibadatuhu, menene bautansa? Jawab amsa, ibadatuhu, ita bautansa, tauhiduhu wa ta'atuhu, shine kadaita shi da yi masa biyayya. Wannan shine bautansa. Wa dalilu qauluhu ta'ala, dalilin faɗinsa maɗaukin sarki, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba, ban halicci aljan da mutum ba, illa liya'budun, don sai dai su bauta muni kadai. Su'al tambaya, ma awwalu shay'in faradahu Allahu alaik? To bayan ka san cewa Allah shine ya cancanta da bauta, menene farkon abin da Allah ya fallanta shi a kanka a matsayinka na musulmi? Sai malam ya ce jawab amsa, awwalu shay'in faradahu Allahu alaik, faradahu Allah, farkon abin da Allah ya fallanta shi, al-kufra bit tagut, kafirce mu dagutu. Shi dagutu shine dukkan abin da aka bauta mu wanda ba Allah ba kuma yadda da bauta na abin bautan, ko wanda ake bi ko wanda ake biyayya ba a cikin biyayyan Allah da manzansa ba, shi ake ce ma ɗagutu. An gane ko? Shi ake kira ɗagutu. To farkon abin da Allah ya farlanta wa mutum shine ya kafirce ma ɗagutu. Wal imanu billah, da yin imani da Allah. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin faɗinsa maɗaukakin sarki, faman yakfur bi tagut, Allah ya ce duk wanda ya kafirce ma ɗagutu, wa yu'min billah, kuma ya imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil wuthqa, haƙiƙa yayi riko da igiya amintacciya, lam fisama laha, ba ta yankewa. Wallahu sami'un alim, kuma Allah shine mai ji masani. Su'al tambaya, mal urwatul wuthqa? Tunda an ce mana duk wanda ya kafirce ma ɗagutu ya imani da Allah ya riko da igiya amintacciya, to mecece igiya amintacciya? Shine tambayan. Mal urwatul wuthqa, mecece igiya amintacciya? Malam ya ce jawab amsa, hiya la ilaha illallah, ita ce faɗin la ilaha illallah, wato babu an bauta bis cancanta sai Allah. Malam ya ce wa ma'ana la ilaha, ma'anan kalmar la ilaha nafiyun, korewa ne, wato kore duk wani abin da ake bauta ma. Illallah, kalmar kuma illallah ithbat, tabbatar da bauta ga Allah. Malam ce su'al tambaya, ana ayyu shay'in anta nafin, a matsayinka na musulmi wani abu ne kake korewa? Ayyu shay'in anta nafin, wani abu ne kake korewa? Wa ayyu shay'in anta muthbit, kuma wani abu ne kake tabbatarwa? Jawab amsa, malam ya ce nafin jami'a ma yu'badu min dunillah, ina mai kore jami'a dukkan ma yu'badu, abin da ake bauta ma, min dunillah, kuma bayan Allah. Wa muthbitul ibadata lillahi wahda, kuma ina mai tabbatar da bauta ga Allah shi kadai. Malam ya ce tauhidin rububiyya wa tauhidul uluhiyya, tauhidin reno da kuma tauhidin bautatawa. Su'al tambaya, mal farqu baina tauhidin rububiyya wa tauhidul uluhiyya? Menene bambanci tsakanin tauhidin reno da kuma tauhidin bautatawa? Jawab amsa, tauhidin rububiyya, shi tauhidin reno, huwa fi'lur rabb, shine aikin Ubangiji, mithlul khalqi, misalin halitta, war rizq, da azurtawa, wal ihya'i, da rayawa, wal imatati, da kashewa, wa inzalil matar, da saukar da ruwan sama. Wa tauhidul uluhiyya, shi kuma tauhidin bautatawa, fi'lul abd, shine aikin bawa, mithlud du'a, misalin addu'a.
Wal khawfi, da tsoro, wal raja'i, da fata, wat tawakkuli, da dogaro, wal istigathati, da neman agaji, wa gairi zalika, da makamantan haka, min anwa'il ibada, daga cikin nau'ikan ibada. To nan ya kamata mu kwana, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai mu mako mai zuwa, sai mu ce subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.